Ki bari. Allah ya ganar da mu. Allah ya saka da alkhairi. Malam, ina da tambaya kamar haka. Allah gafarta malam, na taɓa jin wani wa'azinka kana cewa duk wanda yake yin waƙa to ranar lahira, wanda yake jin waƙa ranar lahira za a narka dalma a zuba a kunnensa. To malam, kowace waƙa kenan ko kuma za ka iya yin ƙasida? Allah ya sa mu dace. Kamar yadda muka haɗu a nan, Allah ya haɗa mu a aljanna firdausi ga baki ɗayan mu, amin. Wannan mata ta iya magana, ta iya addu'a. Na'am jama'a, haramun ne yin waƙa, haramun ne jin waƙa da kiɗa, haramun ne. Asar ne ya zo, nassi ne ya zo cewa duk mai jin kiɗa da waƙa, waya waƙa, rediyo waƙa, ina ne waƙa, ga kaɗe da waƙe-waƙe da jin sauti da disco, ranar kiyama sai an narka masa dalma, an tsiyaya masa a cikin kunnensa, yana fita daga nan zuwa nan. Shi yasa da kin ji kiɗa kin ji waƙa to ki kashe kawai. In ba haka ba Allah yana kallon ki kuma Allah yana jin ki. Abu na biyu, ya zo a cikin nassi cewa jin kiɗa da waƙa yana gadar da munafurci, ko mutum ya mutu yana mutuwa irin ta munafukai. Nema ake a lalata mana addinin mu. Waya in ka siye ta, in za ka amsa kira kiɗa. Su turawan sun san addinin ku baya son kiɗa ne da waƙa, suka cika waya da waƙa. Yanzu wannan wayar waƙoƙin da ke cikinta da kaɗe-kaɗe, amma da na siye ta sai na ɗauko ringtone ɗin da nake so sai na sa. Idan za a kira ni sai a kira ni da ringtone ɗin da ba kiɗa ba. Kin ga na huta. Amma kaɗe-kaɗe akwai yanzu wadda in na kunna muku duk sai kun kama rawa a nan a cikin wannan wayar, duk da wayar malam ce, amma built in ne, haka aka yi ta, haka su turawa suka yi ta saboda su shagaltar da mu, saboda su batar da mu. Yanzu wani ta dalilin wayarsa zai halaka, wata yanzu wannan wayar ita za ta kai ta wuta. So ya kamata ku kiyaye jin kiɗa da waƙa. Haramun ne kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, haramun ne, da na Hausa da na Bature da na Larabawa duka. To amma wanne ne ya halatta? Waƙe. Akwai waƙe da ake ana karya murya ana yi, amma ba kiɗa a ciki, ba ƙarya a ciki, ba batsa a ciki. Wannan duk ba haramun ba ne. Waƙe ba laifi a yi. Yanzu in wata ta iya waƙe, za ta iya waƙe wannan majalisin na karatun nan, ta yi shi a waƙe, wani a rubuta, wani a faɗe shi, har ma da amshi, duk ba laifi ba ne, saboda a ciki babu kiɗa a ciki. Galiban waƙe da yake ba kiɗa a ciki, wannan ba laifi don mutum ya ji, ko na Hausa ko na Larabci ko na wani yare. Don haka za ki iya saurara, za ka iya saurara. Ni ma akwai wasu waƙe a wayata na Larabawa da wa'azi ne ma a ciki, ina ji. Kai yanzu wayata ma in an kira ni da waƙe ne take amsawa, amma waƙen wa'azi ne a ciki. Waƙe akan aljanna, waƙe akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da sansa da ƙaunarsa, waƙe akan jarinta, waƙe akan tarbiyya. Larabawa suna da fasahar da suke yi da yawa, mu ne Hausa Fulani ba ma yi. Da haka irin waɗannan waƙe-waƙe ba laifi ba ne don mutum ya sa a wayarsa ya ji. Allah ya ƙara wa Mishari Afasi Mishari, babban malami mahaddacin Ƙur'ani, ƙwararre ɗan Kuwait, yana da wannan mahaddacin Ƙur'ani ne, amma yana da irin waɗannan waƙe-waƙen da dama wanda duk duniya tana yi, ana koya yara a makarantu, ana koya wa 'yan mata a makarantu, wanda za ga waƙe ne wanda yake yana cike da tarbiyya a ciki. So wannan babu laifi idan an saurara. Allah ya ganar da mu. Da haka kar a rinka jin kiɗa a gida. In mai gidanki yana yawan jin kaɗe-kaɗe, ki yi ƙoƙari ki masa nasiha fa ya daina, dan gaskiya akwai damuwa. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da rayuwarka, Allah ya ƙara mata albarka, amin.